To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan lokaci. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa MSSN za ta ɗauki mataki kan ƙuntatawa mambobinta. A karon farko fadar shugaban ƙasa ta yi magana kan hadiman gwamnati da suka kamu da COVID-19. 'Yan bijilanti sun yi musayar wuta da 'yan bindiga sun kuma yi nasarar ceto mutum biyu a jihar Kogi. Wasu 'yan bindiga sun kai sabon hari a Zamfara sun hallaka mutane da sace wasu 33. To za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook a Fara'a TV domin wato karanta dukkanin labaran da muke wallafa muku a nan. Haka zalika za ku iya danna subscribe a shafinmu na wato a Fara'a TV na wato YouTube domin wato ganin dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa MSSN za ta ɗauki mataki kan ƙuntatawa mambobinta. Ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa MSSN a ranar Lahadi ta sha alwashin yaƙi da hana sanya hijabi a makarantu a jihohin kudu maso yamma, musamman a manyan makarantu. Amir na ƙungiyar ta Muslim Students Society of Nigeria a yankin Kasim Odedeji ne ya bayyana haka a yayin taron musulmi na IBC karo na 113 mai taken 111 mai taken "How Could This Be?" a sakatariyar ƙungiyar da ke kan titin Lagos zuwa Ibadan. Ya ce wasu masu tauye haƙƙin addini suna jin daɗin amfani da matsayinsu wajen tauye haƙƙin ɗalibai musulmi, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. A nasa jawabin, magatakardan hukumar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya koka kan yadda ake amfani da ƙarancin malaman addinin Musulunci a makarantun gwamnati a kudu maso yamma. Haka zalika ya kuma koka kan yadda manhajojin karatun Islamiyya na gargajiya a wasu sassa suka tsufa da yadda zamani ke tafiya. A nasa jawabin, Gwamna Gboyega Oyetola na Osun ya yaba da gudunmawar da shugabancin ƙungiyar MSSN ke bayarwa a Najeriya ta hanyar gudanar da ayyukan da'awa a makarantu da ba da ilimi a faɗin ƙasar. A karon farko fadar shugaban ƙasa ta yi magana kan hadiman gwamnati da suka kamu da COVID-19. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa babu wani sabon canji tattare da lafiyar hadiman Buhari bayan gano suna ɗauke da cutar COVID-19, kuma a halin yanzu sun killace kansu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kan yaɗa labarai Femi Adesina shi ne ya bayyana haka a shirin Sunday Politics na Channels TV. Ya ce wannan abun da ya faru ya ƙara tabbatar da cewa hadiman shugaban ƙasa mutane ne da ba su fi ƙarfin abin da ke faruwa ba. Jawabin Adesina shi ne na farko da ya tabbatar da cutar corona ta shiga fadar shugaban ƙasa, kamar yadda majiyoyi suka shaida wa Premium Times. Amma gwamnatin tarayya ta yi gum da bakinta a kan faruwar lamarin har sai da labarin ya bazu, ya fito kuma ya bazu. Majiya ta bayyana sunayen waɗanda cutar ta kama da suka haɗa da dogarin shugaban ƙasa ADC Yusuf Dodo, shugaban tsaro CSO Aliyu Musa da kuma kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu. 'Yan bijilanti sun yi musayar wuta da 'yan bindiga sun kuma yi nasarar ceto mutum biyu a jihar Kogi. Wata tawagar 'yan bijilanti sun yi wato sun bi 'yan bindiga har cikin daji sun kuɓutar da mutum biyu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun sace mutanen ne a ƙauyen Akyara da ke ƙaramar hukumar Kogi a jihar ta Kogi. Wani mazaunin ƙauyen ya ce lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'ar da ta gabata lokacin da mutanen suka je gona ɗibar wato ɗebo gawayi kan keke. Mutumin ya ce yayin da mutanen ke cikin ɗibar gawayin, ba zato ba tsammani sai 'yan bindigan suka farmake su ɗauke da makamai suka yi awon gaba da su. Ya ƙara da cewa wani manomi da abin ya faru a gaban idonsa ne ya yi gaggawar dawowa cikin gari ya sanar da 'yan bijilanti abin da ke faruwa. Nan take suka bi bayan maharan kuma suka samu nasarar ƙwato waɗanda suka sace, inji shi.
Wasu 'yan bindiga sun kai sabon hari a Zamfara, sun hallaka mutane da sace wasu 33. Wasu 'yan bindiga sun kwashe awanni suna aikata ta'adi a ƙauyuka aƙalla 15 da ke yankin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda suka kashe mutum bakwai. Mazauna yankunan da abin ya shafa sun bayyana cewa 'yan bindigan sun ƙaddamar da harin daga ranar Asabar da yamma har zuwa safiyar Lahadi. Wani mazaunin yankin ya shaida wa BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da aƙalla mutane 33 a harin. Ƙauyukan da abin wato 'yan bindigar suka kai wa harin sun haɗa da Geba, Kura, Duma, Gana, Tsakuwa, Gidan Kada da kuma Gidan Ƙaura. A baya-bayan nan dai 'yan bindiga na ci gaba da matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a yankin arewa maso yammacin Najeriya, duk kuwa da ikirarin da shugabanni ke yi na ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile lamarin. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na karanto Ashirlol na goma nake cewa da ku mu kasance.